Ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar ƙauyen, Moses Musa, ya ce lamarin ya faru ne da sanyin safiyar jiya Lahadi lokacin da mutane ke barci, inda 'yan ta'addan suka fara harbin kan mai uwa da wabi. Ya ce an ƙona mutane tara ƙurmus a cikin ɗakunansu, sannan kuma wasu tara suka samu munanan raunuka. A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙasar da ke ƙarƙashin takunkumai bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin bara, za ta fara samarwa ƙasashen Burkina Faso, Mali, Chadi da kuma Togo man diesel domin biyan bukatunsu na makamashi. An da ya ɗauki wannan matakin ne a taron da ministocin da suka fito daga ƙasashen suka gudanar a Yamai, fadar gwamnatin jamhuriyar Nijar, kamar yadda za a ji ƙarin bayani tare da Abdulkadir Haladu Kiyawa.
A ƙarshen ganawar tasu, ministocin sun amince tare da rattaba hannu kan yarjejeniyar samar da man dizal daga Nijar zuwa ƙasashen Chadi da Burkina Faso da kuma Mali. A wata sanarwar bayan taro da suka fitar, ta nuna cewa yanzu haka ana kan tattaunawa don ganin yadda Nijar ɗin za ta fara samarwa ƙasar Togo da man na dizal. Yanzu haka dai ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da kuma Chadi dukkansu suna ƙarƙashin mulkin soja ne. Taron na ranar Asabar bai bayar da cikakken bayani kan sauran tsare-tsare da za su yi a nan gaba ba. Tun a shekarar 2011, Nijar ta fara tace ganga 20,000 na man dizal kowace rana a Zindar da ke tsakiyar gabashin ƙasar. A farkon watan Nuwambar shekarar da ta gabata ne Nijar ta kaddamar da wani katafaren bututun mai da nufin fara sayar da ɗanyen man da za a fara jigilar shi daga Agadem da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar zuwa makwabciyarta Benin.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Amurka ta yi Allah wade da yadda rikicin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke karuwa, inda ta ɗora alhakin hakan kan ƙungiyar da ke ɗauke da makamai wacce Amurkan ta ce ke samun goyon bayan makwabciyar ƙasar Rwanda. Rikicin ya da ya sake tashi a baya-bayan nan a gabashin Congo tsakanin mayaƙan M23 da kuma sojojin ƙasar ya yi sanadiyar mutuwar mutane da sojoji da dama. Ya ce a cikin sanarwar da kakakin ma'aikatar wajen Amurka Matthew Miller ya fitar, ta ce rikicin ya kuma ƙara jefa dubban fararen hula cikin haɗari. Papa Roma Francis ya buƙaci ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan su kawo ƙarshen yaƙin da ya kwashe tsawon watanni 10 ana yi, wanda ya yi sanadiyar raba miliyoyin mutane da gidajensu da kuma barazanar ɓarkewar yunwa da ke tunkarar ƙasar. A jawabin da ya ajiya Lahadi, ya buƙaci a ci gaba da gudanar da addu'o'i don kawo ƙarshen rikicin da kuma dawo da zaman lafiya a ƙasar.
RFI.
Shugaban Brazil Luis Lula da Silva ya zargi Isra'ila da aikata kisan kiyashi akan al'ummar Falasɗinawa da ke zaune a zirin Gaza, inda ya bayyana lamarin da cewar baya da bambanci da abin da Hitler ya aikata wa Yahudawa lokacin yaƙin duniya na biyu. Ga dai abin da shugaban Brazil ɗin na wato Brazil ɗin ya shaida wa manema labarai a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha, inda ya halarci taron ƙungiyar ƙasashen Afirka.
Sabe o que está acontecendo na faixa de Gaza com o povo palestino?
Abin da ake yi wa al'ummar Falasɗinu mazauna yankin Gaza ba mu taɓa ganin makamancinsa ba a wannan zamani. A zahirin gaskiya, ana iya cewa idan har hakan ta taɓa faruwa, to lallai kuwa shine irin salon da Hitler ya amfani da shi domin kashe Yahudawa. Ta yaya za a hana isar da kayayyakin jin kai ga jama'a? Waye zai ɗauki nauyin sake gina gidajen da aka rusa? Me makomar jinin mutane sama da 30,000 da aka kashe? Me makomar sauran mutane sama da 70,000 da aka raunata? Waye zai ɗauki alhakin rayukan ɗimbin ƙananan yara da aka kashe a wannan lamari ba tare da an san dalilin aikata kisan ba? Shin duk waɗannan abubuwa na asha da aka aikata har yanzu ba su kai matakin da zai iya sosa zukatan masu ruwa da tsaki a siyasar duniya ba?
Dos dirigentes políticos do planeta?
Saran kalaman shugaban Brazil Lula da Silva kenan. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International.
Taken labarin wasanni kenan kai tsaye, ko muna tare da Michael Kuduson. Barka da safiya.
To, barka da warhaka, Hamis.
Na.
To, za mu fara da wasan da Manchester United ta samu nasarar doke Luton har gida da ci 2-1 a jiya Lahadi, lamarin da ya bata ƙwarin gwiwar sa ran kammalawa a cikin ƙungiyoyi huɗu na farko-farko a gasar Premier Ingila.
Tun yanzu?
Eh, to tunda idan da bata ci wannan wasa ba, to za ta samu watan matsala, watan za ta ji babu jikinta babu kwari. Wato amma kaga yanzu tunda ta ci wannan wasa, tana matsayi na shida gabanin cin wannan wasa, to kaga dole ta samu ƙwarin gwiwa, watan wani
Za ta akwai haske.
Akwai haske kenan. To, kwallaye biyu da ɗan wasan gaba na ƙasar Denmark, watan Rasmus Højlund ne ya ci, suka baiwa United wannan nasara mai matuƙar muhimmanci a Luton ɗin. To, dan wasan gaba na Denmark wanda yake kan ganiyarsa a halin yanzu ya amfani da damar da kurakuran masu tsaron bayan Luton ya samar ne ya saka ƙwallo a daidai dakika ta 37, watan ƙwallon ta zo da wurwuri haka.
Ƙasa da dakika ma 40.
Sosai.
Don gaskiya abun akwai ban mamaki yadda suka ɗauki.
To, kana ya ci ƙwallo ta biyu bayan mintuna 7 da samuwar ta farkon. Wato ƙungiyar Luton wadda ke cikin hatsarin rikitowa daga Premier Ingila ta mayar da martani mai armashi, inda a cikin minti na 14 dan wasa Carlton Morris ya saka wata ƙwallo kai kuma ta faɗa ragar United. Watan an nana wa Onana kenan a wannan lokaci.
An nana mai ƙwallo, kuma ƙwallo da aka nana mai ɗin ta kasan hambata shi ta wuce.
Ƙwarai, to gaskiya wannan nani ne sosai. Wato United wadda ke matsayi na shida a teburin gasar Premier Ingila ta yi taɓaras da damammakin saka ƙwallo a raga bayan da aka dawo hutun rabin lokaci, a yayin da dakikokin ƙarshe saura kiris ma a Luton ɗin, wata ɗan wasan Luton Ross Barkley ya jefa ƙwallo a ragar United. To haka dai aka yi dai har aka tashi wannan wasa, United da ƙyar da jibin goshi ta ci wannan wasa. To Bayern Munich kuma ta yi rashin nasara ne a wasanni uku a jere a cikin kwanaki 9, bayan da ta sha kashi a hannun Bochum da ci 3-2 a jiya Lahadi ita ma. To bayan ce ta fara saka ƙwallo a raga ta hannun Jamal Musiala kafin a dakatar da wasa na har sau biyu ma a sakamakon zanga-zangar magoya baya. Zana ta zanga-zanga a ƙasar watan Jamus sakamakon yadda ake so a sayar da wasu hannayen jari na kungiyoyi ko kuma na wannan gasar. To magoya baya sun nuna ba su son haka. To Bochum ta ci kwallaye biyu ta daga Takuma Asano da kuma Keven Schlotterbeck. To Kevin Stöger ya ci ƙwallo daga bugun daga kai sai mai tsaron raga bayan da ɗan wasan baya na Bayern Munich Dayot Upamecano ya yi rafka a da'ira ta 18 aka ba shi jan kati. Madrid ita ma ta buga can jaras.
Za mu an jima in ka dawo za mu ji yanda. Ga alama duk matakan da hukumomin Najeriya ke ɗauka wajen ceto darajar naira ba su kai ga samun nasara ba, gani yadda har ya zuwa yanzu ana sayar da dala Amurka guda akan sama da naira 1,500. Daga cikin matakan baya-bayan nan da EFCC ta ɗauka shine farautar masu hada-hadar kuɗaɗen ƙetare. Dangane da wannan matsalar, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin tattalin arziki Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
To Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati, kaga yadda darajar naira Najeriya ke ci gaba da faɗuwa a kasuwannin hada-hadar kuɗaɗe. A matsayinka na masanin tattalin arziki, ina matsalar take ne?
A wato Malam Bashir, maganan gaskiya ita ce, ni a nawa gani babban bankin Najeriya har yanzu bai fahimci ina ne matsalolin ma suke ba. A farko ana biyan kuɗin makaranta na yara, na biyu akan je asibiti, na uku ana amfani da kuɗaɗen nan a sau kayayyakin da za a sarrafa ko kuma mai amfani da su a Najeriya, ya Allah motoci ko kuma ababen da kamfanonin sarrafa magunguna suke amfani da shi ko wasu irin ababe irin wa'innan. Na uku ko na huɗu, yawanci wanda suke da hannu da shuni suna iya ƙoƙarin su nemi mafaka, wato inda za su ɓoye kuɗinsu, wato inda za ka aje kuɗinka kana ganin ka hau tudun na tsira. Kuɗi ne tsagwaro aka yi ta aunawa a ƙasar Najeriya lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wanda duk ya san balan-balan ya sai rehu ya tabbatar da cewa in ya hura ta ya cika ta da iska, me zai same ta? Fashewa za ta yi.
To yanzu haka da muke magana da kai, hukumar EFCC ta ce ta kafa ko kuma ta baza jami'anta Domin ita tana ganin masu hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen ƙetaren suke haifar da matsala.
Wallahi tallahi zancen banza ne, ba su ma san me suke ba.